'Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire na sake dawowa. Wannan sirrin, wannan aya, yadda kun ka ganta a haka ana rubuta ta ne, yadda kun ka ganta a haka, inda kun ka ga an buɗe mana sai a buɗe wurin sai a sa suna. Inda kun ka ga na yi point, na yi ɗan point au milieu tsakiyar hatimin, a nan ake rubuta sunan wanda ake son a rufe ma baki. Eh, idan ka rubuta ta haka sai ka sa sunan wanda kake son a rufe mai baki. Wannan ɗarme baki ne wanda idan ka ɗarme bakin mutum bai isa shi magana akan abin ba. Ɗarmin baki ne. Eh, amma idan ka rubuta haka za ka yi laya ce ƴar ƙarama. Za ka samu gujiya ko kuma a ce gyaɗa. Akwai masu cewa gujiya, akwai masu ce mata gyaɗa. Gujiya, akwai wata gyaɗa wadda ada ɗan ɗa guda. Eh, ita ɗan ɗa guda ne a cikinta gyaɗa. To za ka buɗe wannan gyaɗar sai ka ɗebe wannan ɗan gujiya sai ka yi suwa, sai ka samu ita layar sai ka sa a cikin gyaɗar. Ɗan gyaɗar in ka sa laya a cikin ɗan gyaɗar sai ka samu zaren, duk zaren da gare ka, in baƙi gare ka, in fari gare ka, in ja gare ka, sai ka naɗe. Idan ka naɗe sai ka maishe shi kamar laya, sai ka gina rami sai ka turbuɗe a wurin. Wannan insha Allahu 'yan uwa wannan ɗarme baki ne mujarrabi, kuma a gwada a gani insha Allahu. 'Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, ɗan ƙaramin almajirin ku ne Baba Nana Hanifa ke muku sallama da wannan sirri. 'Yan uwa, ayi ƙoƙari a gwada insha Allahu, an ka gwada kuma za a ga biyan buƙata.